Barka da zuwa zauren mu koyi Turanci, ni dan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci. Yau za mu yi karatu ne akan wannan word THE. Wani lokaci za ka ji ana cewa the, wani lokaci za ka ji ana cewa the. To wani lokaci ne ya kamata a kira shi da the, kuma wani lokaci ne ya kamata a kira shi da the? Idan za a kira shi da the, za ka samu abin da ya biyo bayan wannan THE ɗin consonant letter ne. Idan an ce consonant letter, su ne letter from A, B, C, D zuwa Z, amma banda wa'innan guda biyar ɗin nan. Mun gane? Banda wannan A ɗin nan da I da wannan O ɗin da wannan U ɗin da wannan E ɗin. Wa'innan guda biyar su ake cewa vowel letter. Wannan guda biyar su ake cewa vowel letter, amma duk sauran A, B, C, D zuwa Z banda wa'innan da ka ce the ne. Idan wa'innan ne kuma sai ka ce the. Misali, kamar idan an samu TH ɗin nan haka, sai aka samu man. Kaga abin da ya biyo baya ba vowel letter ba ne, M ne, M consonant letter ne, sai ka ce the man, the man. Mun gane wannan? Misali, idan kana ka rubuta wannan THE, sai kuma aka samu chair. Wannan ba vowel letter ba ne, consonant letter ne. Tunda consonant letter ne, zai zamto the, the chair, the chair. To idan mun samu wannan, sai kuma orange. Ga THE ga kuma orange. Shi orange, wannan O ɗin ai vowel letter ne. To ba zai zama the ba, sai zamto the orange, the orange, the orange. Haka zalika idan THE ya biyo bayan A double P E, apple, A double P L E, apple. To wannan A ɗin ai vowel letter ne, don haka ba za ka ce the ba, sai ka ce the apple, the apple, the apple. Mun gane? The apple. Haka zalika idan ya biyo bayan umbrella. Shi U kalma ce ta vowel. Idan kalma ce ta vowel ta biyo bayan THE, sai ka ce the, ba za ka ce the umbrella ba, sai ka ce the umbrella. Sai ka ce mene? The umbrella. As simple as it. So idan THE ya biyo bayan consonant letter, zai zamto the. Idan THE ta biyo bayan vowel letter, sai zamto the. In sake jin wani ya ce mun bai fahimci ya ake amfani da the ko kuma the ba, in na kama shi sai na zane shi. Zauren mu koyi Turanci, ka like wannan bidiyon kuma ka taya mu sharing. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu, sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.